Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayi zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Salamu alaikum. Ita ce wannan? Tashi, tashi tsaye. Tashi tsaye. To, ba ta wannan ne? Kin ga baiwa Allah. In tambaye ki nake, ke yar ina ce, daga wanne gari kike?
Daga birni.
Daga birni? Su waye iyayenki? Me dalilin ki na zuwa wannan garin? Kin zo kin sa dan mutane a gaba. Iye, to kin ga wannan da kike gani fa ba shi da wata mamora yanzu. Ba shi da wani sauran amfani da rage a duniya. Iyayensa sun haife shi, su tsaya su kula da shi. Allah ya kawo lokaci. Amma in ba haka ba, ba za ki zo ki wannan ki samu dan mutane ki ce shi kike so ba.
Na mai kwa.
Ranka
Yan binne in ba fitowa kai masu sarauta sarauta ba, ba su san wannan ba.
To shi kenan, ta tunan wani hukunci. Kin ga kina son shi?
Ina son shi a haka.
A hakan kina son shi? To ai magana da zaki kenan. Amma in dai ba a garin yan birni ake ba, ya wannan mutum iya na kashe a zaune sai dai a daga a wannan ko ke ce Laila da Majanin, ai ba zai kya wannan ba. A ce ma mutum idif izo, ai ba zai wannan abun ba. To kin ga ki sha kurumin ki. Kamar an baki shi ne, amma da sharadi. Bar ka ji abin da za. To ki turo magabatanki. Domin ba ke kika haifi kanki ba, kina da waɗanda suke gaba da ke. Dole in za a nemi aurenki sai an same su. Don haka in ki nuna wani kin ce kina so, sai kin kai shi gaban su sun yarda da shi.
Na yadda, zan turo su.
Ina mai kuwa?
Gani.
Ke daga kaki. Wannan ita ce mahaifiyarsa. Haka ne? Ga ta nan. Ni ne mahaifinsa. Ke ina naki?
To a turo su.
Kurum.
Ki turo su, ki ce su zo su nema miki aure, ko kuma su zo a yi magana ga iyayensa ga mu.
Kuma mai unguwa, wallahi kuɗi ne da tubuwar kullum irga ta bai da wasu cikin aji kullum sai mun yadda mun san abin da za ta yi.
Ita ɗin?
Kore ta kawai. Yawa,
Ba a saurin korar wanda izo da kuɗi. Saboda ba a gane. Kina ji? Wannan zance ya ƙare. In kin tashi iyayen naki in sun zo ki turo su gidana su zo. Su zo su fara samu na, sai in zo sai in sa a kira shi sai a wannan. Zo ka bi, zo ka bi, zo ka bi.
Alhamdulillah, yanzu dai jikinsa ya yi sauƙi. Duk abin da ake nema ana samu, insha Allah kuma zai samu lafiya.
To alhamdulillah.
Saboda haka ga magunguna nan na zo da su. Yawa, ka gansu magunguna. Yawa. To guda ɗaya ne ba a samu ba.
Me yasa ba a samu ba?
Abin da yasa ba a samu ba, gaskiya yana da tsada sosai, sai na ce bara idan na zo sai na gaya muku.
Nawa ne?
Duk guda ɗaya yana kaiwa ₦3,500. Sannan kuma ana so kullum ya sha guda huɗu a rana har tsawon sati guda.
A to a bashi.
Haba baba, ya za ka ce a bar shi? Dan 3,500 biyar ai ko da 50,000 50,000 ne bai kamata a ce a bar shi ba. Bari in baka.
A'a, sai dai mu je mota sai na rubuta sai na baku, saboda ni bani da shi yanzu.
Ok, to ba matsala. Mu je.
To shikenan. Allah ya ƙara sauƙi. Sai an jima.
Mama, ina zuwa. Mun yi magana ne da wannan likitan na Abdulmalik da yake zuwa duba shi. Ya ce ya kamata dai a fidda Abdulmalik ƙasan waje inda hali kuma inda yiwuwa, saboda samun warakar lafiyar tashi.
A'a. Ya zai ce a fitar da shi ƙasar waje? Kuɗin da aka ta mulmula ana ta bashi fa ya ci. Sai da aka bashi kuɗi fa. Dubi irin abin da aka shi masa, ya san ba zai iya ba. Dan me zai ce kuma a fita ƙasar waje? Eh? Hai jama'a. Allah sauwaƙe. Allah sauwaƙe. To yanzu ƙasar waje ina? Mun dai ba Nijar za a je ba, da yake muna da 'yan uwa a can.
Ba haka ba ne ba dai, ni dai a nawa shawarar da lissafin na cire kan kimanin naira miliyan 2 wanda zai
Da dakata da Allah. Ramatu?
Na'am.
Ba ki da sanan ba ne? Ah! Zo ki je wata sabuwa.
To, me ke faruwa?
Ai da kuka gaisa da shi ka shiga yin sallah. Ai magana da biyo baya kuma wani sabon magana.
To.
Allah faɗi ta ji.
Yawa, kamar yadda nake cewa na cire kimanin naira miliyan 2 saboda duba lafiyar shi in aka fita ƙasar waje can.
Kina jin da gizacen nan?
Ina ji.
Bai da lafiya, likitan nan na farko da ya zo, dogo dogon nan. Ya ci kuɗi. Ya gama sannan ya ce da mu yaro ba zai warke a hannunsa ba. Amma akwai shugabansu a can ƙasar waje ko? Za a je can ai magani.
Ai sun saba haka.
Affa ferta. Nan wannan kai dai Allah dai sauke. To shine ta fitar da kuɗi miliyan 2, miliyan 2 naira. Ta ce to sai a kai shi can ƙasar wajen.
Ikon Allah.
Za a tafi shi can. To, kika ce me kuma?
To shine dai yanzu na zo neman shawarar ka, ma'ana ina tunanin ko kai ko ita, dole dai ya kamata a ce da ɗayan ku za a tafi.
Bai Allah. Wai da ke za an ko kuwa a'a shine da mu?
A zan yi insha Allah.
Wanta mai gonan zan bari koko gida? In kama hanya in tattara in tafi can zan tura in bar gida haka nan? Eh? In bar gona haka nan ba komai? Ai da ita uwar yaron ne za a tafi. Kin gane zace na? Tare za ku tafi. Ya fi sauƙi.
Allah ya sa mu dace.
Allah ba da lafiya.
Allah ya sa mu dace.
Ba batun aje kin ga wallahi in gaya maki wani magana, kada a ce kin je can kin ɗauko mana wani magana a can. Ba ruwanki, mara lafiya ko ka tafi da shi.
To ni me gamina da turawan nan?
Baki Gani ki tura ke an yi sa'a din dai
Ni da ba boko ne ba, ta ya ma za mu fahimci wani abun da su kuma?
a faferanta. Ai lalata suna da yawa ne wani lokaci, wallahi suna ganin mutum balle ke kina zuwa kasan can da riƙe ki za su ce nasu ne. Ke dai kawai Allah dai kai da ke kai ku lafiya da ku lafiya.
To China za a tafi?
A'a, China ne? To ba China ba ne.
To ai da sauƙi.
German ne.
To Allah
Ho! Allah kyauta ƙasar mu ma Allah da sai an rinka kawo marasa lafiya ƙasar mu ma su warkar da su.
ya sa mu dace.
To sai a turo mai ɗaukan hoto ɗin ko?
Ba matsala. Kawai dai yanzu dacewa muke nema, Allah ya tabbatar a je a sa'a kuma a dawo a sa'a.
To Allah kyauta. Allah ba da lada.
Allah ya sa mu dace sannan Hajiya. Allah ya ba da lafiya.
Na rasa ta yadda zan yi in ɓullo muku. Na san na yi abun nan amma ba da son ra'ayina ba, na rasa ya zan yi. Hakika na cutar da ɗanku Abdulmalik matuƙar cutarwa. Domin Abdulmalik yaro ne mai tsoron Allah kuma mai addini.
Da gaskiya Hajiya? To, haka aka yi? Ta ikon Allah.
Assalamu alaikum. Hajiya, ga kayan nan an kammala su.
Hajiya, ina zuwa, bari zan kira ki. Aha. Yawwa. Har kawun ko suka kawo?
Ina za a je?
Cikin ɗaki za ka gani.
Hajiya, na ce ko za a ɗan buɗe muku ƙofar da Allah saboda kaya. Hajiya, kai. Ko akwai wani abu da zan yi?
A'a, amma ina tunanin Abdulmalik, me zai hana ka dinga haɗawa da kayan Alhaji tunda na ga kana wanke nawa suna yin tsaf-tsaf?
Ai ba komai Hajiya, ai aikinmu ne wannan. Ba komai, za a yi.
To, Ba matsala, nan da kwana 3 kafin nan nawa ma sun ɗan taru, sai in haɗa ma da na Alhaji.
To shi kenan Hajiya. Allah ya nuna mana. A huta lafiya.
Hafsa, kin ga ɗan Ladi ya fara gyara aikinsa. Kin ga yadda rigar nan ta dawo ƙal.
Alhaji, wa ya gaya ma ɗan Ladi ne?
To waye?
Abdulmalik ne. Wancan watan ma shi ya maka, wannan watan ma kaga shi na bawa. Saboda na ji kana yawan complaint ɗin wankin ɗan Ladi, shi yasa na ba Abdulmalik.
Amma dai ce kin biya shi ko?
Haba Alhaji, ya ci abincin safe a gidan nan, ya ci na rana, ya ci na kuma in kara biyarsa sai ka ce wata baiwarsa.
To kuɗin da nake baki naki ne miki, to ya ke da shi?
Haba Alhaji, kuma ka san inda suke shiga. Adashe nake yi da shi.
Adashi? A wannan magana tilas za a dinga biyan sa. In ya zo kin ga irin wannan shi masu basira haka, ai makaranta za mu mai da shi. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, ba ma haka ba. Kamar magana take ta takarta zama ita bai wasu ne ko me, Laraba da Alhamis sai yayi nata. Asabar da Ladi sai yayi naka. Ko ba haka ba?
A gaskiya su wannan magana da za a yi hakan za a yi. An muka taimaki tun kuma Allah zai taimake mu musu abin da zai zama wani gaba.
Wasu dai kun fi ƙarfi na, ya zan ci ai ne.
A'a, ba wani ko kuma ki sa wata magana. Daga magana. Daga magana. Sarki kun ki sa wani abu ki tsar a rufe wani abu ya zo ya shiga. Haba Hausa. Daga magana. Mata ke.
Akwai lokacin da shaiɗan ya kaɗa min wata ganga. Na so mu taka rawa tare da Abdulmalik. Amma tsoron Allahnsa ya hana shi ya biye wa ra'ayina. A sanadiyan haka ne kuma na bi son zuciyana na jefa shi cikin wannan masifan. Ban aune ba, na jefa shi a cikin halin da ni kaina ban zata abin zai kai haka ba.
Hajiya.
Abdulmalik.
Na'am.
Zanin gadon Alhaji ne nake so ka ɗan tattara, kamar ya ɗan yi datti, ka wanke mishi.
Hajiya, ai da ba sai kin zo ba, wannan ni da aiki na kuma.
Ba kuma ai na zata bacci kake, shi yasa ma kawai na ce ma so ko.
Suna fara ne zan yi zuwa ɗauka?
A yana ɗakin shi.
Ba matsala.
Je ka ɗauka.
Okay. Shi ne Rasulullah da shugaba sallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Jalla sarki.
Hajiya.
Abdulmalik kenan.
Na?
Aka tattara kayan?
Eh wallahi.
To aje shi.
Hajiya, ba su kika ce za su wanke su ba na Alhaji?
Su ne kuma na ce ka aje ba? Abdulmalik kenan. Tashi ka zauna.
Hajiya ai ba sai na zauna ba, yana kaman gadon Alhaji ne ai.
Haba Abdulmalik, ni fa na ce ka tashi ka zauna. Abdulmalik, tashi ka zauna. Haba Abdulmalik, na sha ce maka a gidan nan ka daina tattakura kanka, sai ka dinga tattakura kanka. Haba Abdulmalik, wanda kai da abunka sai ka dinga wani tattakura kanka. Kullum ina yawan gaya maka dinga sakin jikinka a gidan nan, amma ina, sai ka dinga takura kanka.
Hajiya.
Abdulmalik kenan. Me ka wani razana sai ka ce an zuba ma tiyagas? Dawo ka zauna.
Hajiya. Ni zan tafi.
Abdulmalik, magana nake maka fa, amma ka wani tashi kana so ka tafi ka bar ni a tsaye ina magana.
Hajiya. Za a fara zan koma.
Abdulmalik, me zaka je kai a falo? Daga falon fa na ce ka shigo ɗaki kuma na biyo ka. Amma kuma kana neman ka gudu. Dawo Abdulmalik ka zauna. A so mana Abdulmalik. Kwanta da hankalinka. Kana wani tashin hankali sai ka ce wanda Ah, Abdulmalik! Ina ma magana fa, ya kake ne? Kana wasu abubuwa ne wani iri. Abdulmalik kenan. Shin kai ka taɓa ganin mace ta furta kalan abin da na furta ta rasa shi kuma a wanye lafiya?
Hajiya, ki duba Allah. Dan girman Allah ki rufa mana asiri, Hajiya. Hajiya, da wani ido zan kalla Alhaji kenan? Cin amana? Duk wanda ya ɗauke ne kawo ni garin nan, Hajiya. Ya canza min rayuwata. Bai kamata ce na saka mai da haka ba.
Abdulmalik kenan. Kaga in zaka saki jikinka, gwara ka saki jikinka ka daina duk wannan karkarwan da kake, in ko ba haka ba, wallahi sai na maka sharrin da har ka koma ga mahallicinka ba za ka manta ni ba.
Allah ko? To idan da kina da mizal din da zaki tashi duniya gaba ɗaya ki kona ta. Ki cinna mata wuta baki ɗaya a matsayin ni na kona ta.
Abdulmalik kenan. Wai nan kai malami, to zuba ni da kai.
Hello? Lafiya Hafsa? What? Abdulmalik ne? Ku je da shi.
Okay, sir.
Ku je da shi, ku je da shi.
Move, my friend.
Tabbata shi ma.
Soke, soke, soke. Soke.
Tabbata shi.
Allah ya isa tsakanina daga Alhaji, ka ji bisa wanda nake da yaron nan tsakani da Allah, amma ni zai
Koma. Na ce ki koma mana.
Allah ya isa tsakanina da
Da mijina ya ɗau shawarar 'yar uwarsa Abu, da abun bai kai haka ba. Amma da yake shi irin mazajen nan ne masu biye wa matansu, da ya dakata tawa ga irin cutar da muka yi wa Abdulmalik. Duk da dai shi ma ya aikata ne a cikin rashin sani. Da ya san akwai wani makirci na ƙarƙashin ƙasa, na san maybe da ba zai aikata haka ba. Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa.
Ina jin ka. Haka muka yi da kai? 5 million muka yi da kai, ka kamun 2 million. To, ba haka muka yi da kai ba, yanzu ka zo gida. Ina nan. Ina jin ki abu.
Dan ba komai ba ne akan mai ɗakin ka ne da Abdulmalik. Gani na ya kamata a yi bincike akan abubuwan da yake faruwa.
To, kina nufin matata shar za ta yi masa?
A'a, ban ce haka ba. Amma dai kai da kanka kake cewa yana da kirki, kana yabon shi, waye mutu, kuma yanzu a ce haka ya faru, kaga dai akwai matsala.
Wannan ayar mun riga mun santa. Kuma wannan yaro ko da yaushe zai iya canja, kin san ɗan adam. Kina ji na abu?
Haka ne. To ka san kai da mu mata kuma yana da yawa, shi yasa na ga ya kamata duk abin da za a yi a ɗauki mataki, kafin ka ɗauki mataki ka yi bincike a kai. Saboda irin haka ne rashin bincike yake kawo abubuwa da yawa.
Dakata. Yake sai an jima.
Kai, za ka gaya mana gaskiya ko ba gaya mana ba?
Ba za a faɗa ba.
Ba za ka faɗa ba ka ce ko? Lallai tantiri ne kai, amma kuma yanzu za ka gane kuranka. Sajan!
Na'am.
Motsa shi. Bayan nan nasa.
Ya isa.
Wai a yanzu Hafsa, ta rayuwar nan wani mutum ba zai tabbatar ya gama ba sai an haɗa kabari an binne shi, mutane su juyawa sun tafi, mutum zai san zai ƙara wani ilimin a rayuwa.
Alhaji, lafiya kuma kake ta wannan buge-bugen maganganun haka?
Haba Hafsa, wallahi wannan yarinya abu. Wai ita ce ta zo tana cewa maganar nan a duba a bincike, wai wannan yaro kasafi aka yi mana.
Alhaji, abin ce ta faɗa haka?
Wai ma da gaske abu.
Wallahi Alhaji ko abu ba dan kanwar ka bace ko wallahi da sai na mata abin da ko har ta koma ga ubangijinta ba za ta mantawa da ni ba. Kuma shi shin abu kuma ta rasa wanda za ta yi wa sharri ko kasafi, ni za ta me take nufi kenan da ni Alhaji? Ni gaskiya ne abin da abu ta mun gaskiya bai ta kyauta min ba, kuma ni ta rasa wanda za ta yi wa kasafi Alhaji sai ni fa. Kuma kana ganin yadda nake zama da abu a gidan nan tsakani fa da Allah. Na ɗauke ta kamar wata 'yar uwata kuma ko bambanta ta bana yi.
Wai har da isa take kawo Annabi Yusuf da matar sarki irin abin da ta yi ma kinji.
To wato abu har da ni ma ni take wannan kwatancin da ni, wato tana nufin kai ne ma sarkin, ni ce ma kenan wancan nake ne kasafin ko.
Bai ma da gaske abin da take ne isa ce ta shige ta ɓata min rai.
Wallahi to ko wallahi Alhaji ko Allah ba dan abu kanwar ka bace gaskiya ba zan yi tolerating wannan abun ba, ya ishe ni, ya za ta taimaka wannan jibgegen sharrin haka.
A'a a'a, ki haƙuri. Yaro daga ƙauye mu ɗauko shi kaca kaca ta shi mu kawo shi ya zo ce zai ci amana. Wannan rayuwa za ta in ban da ke ma tuni kirki ce da ke dawa. A tuni in wasu ne tuni an ɓoye mu an cuce ni.
To ai abin Alhaji bata ga haka ba, da ta ga haka ai ba za ta yi tunanin wani sharri, ita ne ma yanzu take bibiya ta da
shi. Kace ne mata ki Hafsa.
Boss!
Ya kai?
Ranka ya daɗe. Yaron nan ne da ka ce mito cirin ɗinsa a sel, ɗan gidan Alhaji Bamanga.
Ya kai?
Wallahi ranka ya daɗe, dukan da muka yi masa har ni kaina ya tsorata ni. Domin duka ne irin wanda sai an tauna mutum ruwa sannan yake iya sha. Sannan idan muka ɗago shi yana cikin sel ɗin haka daga ƙasa zuwa sama, kana sake shi za ga kamar taliya ya koma sharaf ya zube kamar wacce na kansa ta karye. Ranka ya daɗe, ni abin har ya bani tsoro wallahi.
Abin da nake so da kai, a ɗauke shi a kai shi asibiti.
Ok sir.
Amma kada a kai shi da kaki, a cire kaki a sa kayan gida.
Ok, in mufti.
Sannan kar a kai shi a motar mu ta ma'aikata, a kai shi a motar gida.
Ok sir.
To abin da aka bincika a gani sai a dawo mu bayani.
Ok sir.
A fahimta?
Na fahimta.
Abin da nake so kenan.
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara ma girma.
Allah ya nake. Sai an dawo.
Hello? Yes, Alhaji DPO ne yake son magana da kai. Okay, sir.
Assalamu alaikum. Alhaji. Eh, na gajiya. Masha Allah. Alhaji, kana ji na? To Alhaji, ta fa ɓaci. Yaron nan da ka kawo.
To ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka.
Ka ce a dake shi a hore shi. To fa an masa mugun duka. Eh. To amma fa abu yanzu ya fa ɓaci.
To wani irin yanayi? Na ce ku dake shi ne sosai, ba na ce dai ku dan mammotsa shi ba.
Yaron nan an ɗauke shi an kai shi asibiti. Amma gaba ɗaya baya iya tsayuwa, da an ɗaga sai sharaf izibi. Saboda sun ce lakarsa ce ta baya ta samu matsala.
Ame? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Saboda amma abin da nake so da kai Alhaji, a zo a san yadda za a yi ai maganin matsalar nan.
To akan me ku da ke shi ko tsinka mallaka? Ni na ce ku da ke shi alaka ne? Me ya shalle ni? Kaga ba ruwan buri da gada fa. Ba ruwa na.
A'a a'a Alhaji, ka zare hannunka ka ce mai ironka ina Alhaji fa ka san muna da diyyar da zami mu zare hannun mu baka a ciki, kuma wallahi in muka baka a ciki duk abin da ya same ka san ba abin da ya shalle mu.
To yanzu dakata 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 dakata, ba na son warware. Kana yana cikin wani wannan dakaran a ce mun an kaza, ya kuke so yanzu? Ka ga nan ina gidan gona ta, na zo na tattabar na, kuma yanzu ka ƙara yi min wa kana ga min wata magana. Yanzu dakata, yanzu ya za yi?
To tunda abu ya kai ga asibiti, abin da ya sa mu a binciken mu mun riga mun bincika mun gano yaron nan almajiri ne, ba shi da wani gata, ba shi da gatan komai.
Haka nake so, a isa nake ƙaunarka.
Saboda tunda haka ta faru, abin da ya kamata kuɗi za ka bayar. In ka ba da kuɗi, na gaya maka da hanyar za a bi ita muke nema, saboda kaga idan muka sake yan jaridun nan suka samu labari, suka ɗauki labari, duk suka ɗan gidan rediyo suka ɗauka suka watsa, ka san shakiyan mutane ne suka watsa mu, wallahi sai abin ya ɓaci fiye da kake. In manyan mu suka ji abu ya lalace. Shi ne nake gaya maka yadda za a warware matsala.
Na yadda, na yadda, yanzu ya kake so?
To yanzu abin da ya kamata ka bayar 200,000 za ka bayar.
Dubu me?
Duka ce 200 sun yawa, ka bayar 200 a kashe maganar nan.
Ku taimaka mu, kusa ina cikin asara fa, cikin bala'i. Duka a ce mun wannan kaza, wannan kaza, abubuwa da yawa balakai yana ta hawa da taimaka 200,000, an ba da 100 mana.
Ka san sai an tattoshe bakin wasu yara, in an tattoshe bakin su daga ina ka toshe daga nan matsala za ta abin dole handan da ne bakin wasu.
To yanzu ya kake su?
To shikenan, naji ka ba da 150 ɗin. Idan ka ba da 150 ɗin yanzu zan turo Isfaito, zai zo ya karɓi kuɗin. Idan muka ɗau aka zuba mai aka tattoshe bakin wasu yaran, to za mu ɗauki yaron nan, mun samo labarin inda garin su yake, za mu ɗauke shi mu je can gefen garin su mu je mu yadda shi. Idan muka yadda shi ya danganta ƴan uwansa ko su gan shi su ɗauke shi ko in mutu a nan, ba asarar ba ta asarar su ce. Ka fahimce ni?
To na zan bayar, zan bayar da Allah, amma yi ƙoƙari can dare ku je ku callar da shi.
To shikenan Alhaji, to shikenan.
To shikenan, to yanzu zan aiko. Eh, zan aiko Inspector. Zan aiko shi. To shikenan Alhaji. Yawwa, to ai dama abin da ya kamata kai kenan, amma yanzu kace zaka zare hannunka ta yaya? To shikenan. To nagode. Madalla, madalla, madalla.
Haba, wannan wani irin bala'i ne. Ka ji gona ta. Kaji idan na sa duk gaba da an ba an sace an ga tono, wata irin masifa ce. Ka ji wannan gona fa. Karanta a rana ɗaya za ta kullum kuɗi wannan kawo na je kajin sun mutu, kifayen duk an ebe, me dabbobin ma an kaɗe su sun yi daji. Yanzu an man waya an ce shanu na barayin shanu sun ɗauke. To ya ake so dan Allah dan Annabi?
Sai da na dinga yawo ina neman fatawa akan abin da na yi. Daga baya na haɗu da wani malami ya bani cikakkun shawarwari akan na nemi gafarar Allah, shi kuma na nemi afuwansa akan cutarwa da na yi masa. Tunanina kullum akan halin da na jefa shi ba dare ba rana, shi ya sabbaba min ciwon zuciya wanda ba kowa ne ya san ina tare da shi ba. Hanya na farko da na gane zan taimaki Abdulmalik shine in kasance matarsa. Wannan shine dalilin da ya sa na zo har na zama na aure shi. Daga baya na yanke shawarar kai shi ƙasar Indiya domin neman lafiyarsa. To Abba, daga ran sanda aka wayi gari ya rasu a can, ni kaina na ji ciwo na ya tashi, na tabbatar kuma ba zan rayu ba. Don haka ina neman afuwanku da gafaranku akan mummunan ta'addacin da na aikata akan wannan ɗanaku.